Fa zargin juyin mulkin ne ke shin tabbata ko me? Domin an waye gari Baba Bola Tinubu ya tsige Christopher Musa, ya maye gurbin shi da wani Bayarabe, wanda hakan ya jawo ɗan lokacin cece kuce a Najeriya da kewaye. Kuma a yayin da raɗaɗin juyin mulki ke yawo a bakin 'yan Najeriya da yawa fa, wasu na ganin da cewa Baba Bola Tinubu so yake ƙwace mulkin Najeriya ya danƙa shi a hannun Yarabawa. To ga da labari ya kasance, idan ba ku manta ba, kwanaki 4 da suka gabata na yi muku bidiyo nake ce muku fa a halin yanzu an garƙame wasu soji guda 16 wanda labari yake yawo ake zargin su da yin juyin mulki a Najeriya. Wanda ba jimawa rundunar tsaro ta Najeriya suka fito suka karyata wannan labarin, suka ce wannan sojin fa laifi daban suka yi, kuma za a fito a san da Najeriya irin laifin da suka yi kafin a hukunta su. To kwana 3 zuwa 4 ga yin haka fa sai aga bawa Bola Tinubu kwatsan yayi post na Twitter da cewa fa yayi canje-canje, kuma yayi title din shi "Strengthening Our National Security Architecture", wato a ƙara ƙarfi da ƙarfafa ɓangaren tsaron Najeriya. Wanda a cikin sanarwar tashi ne fa ya san da cewa fa daga yau ya tsige Christopher Musa, ya mai gurbin shi da wani Bayarabe, kuma ba na gaya muku sunan waye ne. A yayin da Janar Olufemi Oluyede shine zama Chief of Defense na Najeriya a halin yanzu, wanda shine zai maye gurbin Christopher Musa. Sannan kuma Major General Waidi Shaibu, wanda shine zama Chief of Army Staff, sai kuma Air Vice Marshal SK Aneke shine Chief of Air Staff, sai Rear Admiral Abbas shine new Chief of Naval Staff. Sannan ya ce fa ya gode wa Chief Christopher Musa, tsohon Chief of Army Staff da ko Chief of Defense Staff fa, ya gode masa da irin gudunmuwar da ya bawa Najeriya, amma yanzu kuma a gaida gida. To ba abin da ya ji hankalin 'yan Najeriya fa ganin yadda Baba Bola Tinubu ya rubutu a sama yake cewa fa strengthen insecurity, ko strengthen security, wato a ƙara ƙarfin tsaro a Najeriya. Wanda haka ne yasa sai tare da cewa fa maganar raɗe ɗin juyin mulkin da ake yi fa da danshin gaskiya a cikin, tunda an ci ne kwana 4 da yi aka cire Christopher Musa da kan mulki. Yayin da wasu ma ba wannan ne matsalarsa ba, suna ganin cewa kamar Baba Bola Tinubu yana kawo Yarbawa ne kaɗai yana sa a cikin wannan mulki. To amma dai kamar yadda Alhaji Abis ɗinku ya saba fa, shin me ra'ayinku akan wannan canjin da Baba Bola Tinubu ya yi? Kuna ganin da cewa mataki ne mai kyau domin a ƙarfafa tsaron Najeriya, ko kuma kuna ganin da cewa dai akwai abin da ke shirin faruwa dai ba a so a gaya mana ne? Ku gaya mana ra'ayinku a comment section. Allah ya samu dace.